Misalin kamar mai arziki ne, yana da manyan kamfanoni, yana da kamfanoni na shinkafa, yana da kamfanoni na siminti, yana da gidajen mayi, yana da kamfanoni na fulawa, yana da kamfanoni manya-manya. Kowane kamfani sai ya saka wakili, manajansa da zai kula da wannan kamfanin. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 10. Idan wanka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 5. Idan makwabcinka ya zo, ka ba shi shinkafa buhu 5. Idan wani miskini wadda bayi da shi ka gan shi, ka ba shi shinkafa buhu 3. Yanzu manaja yana da asara don ya ba da shinkafar nan? Idan ma akwai asaran, ta shafi manaja? Wallahi, wallahi, duk wadda ka gan shi da arziki, misalin kenan. Jama'a, mun fahimta? Kamar mai arziki ne da yake da gidajen mayi, sai ya ce wa manajan kowane gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 10 a motarsa ko a mashin ɗinsa. Idan ƙaninka ya zo, ka zuba mai lita 5. Idan makwabcinka ya zo, ka zuba mai lita 5. Idan ka ga wani ɗan acaɓa da ba shi da galifu, ka zuba mishi lita 5. Idan ka ga wani maraya, a zuba mishi lita 10. Don Allah, in tun fitowar rana har faɗuwarta wannan manajan yana ba da wannan man, yana da asara? Mansa ne? Jama'a, mun fahimta? Wallahi tallahi, in kana da wadata, kai sauri ka amfani wannan daman. Dukiyar ba taka bace. Mai dukiyar ne ya ce ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, ka yi abu da in ka ƙi, Alhaji, za ka zo ka yi nadama. Jama'a, mun fahimta? Wannan manaja in zai raba dukkan abin da mai arzikin ya bashi, yana da faɗuwa a ciki? To bare shi wannan da ya sanya wannan manajan, shi mai arzikin, shi nashi baya karewa. Jama'a, mun fahimta? Kuma abin da zai baka mamaki, wannan manaja da wannan mai arziki ya ce mishi, ka raba buhuhunan shinkafa ma waɗannan nau'i da na ambata maka, ko duk wanda ya zo gidan mai ka bashi lita kaza. Misalin da Allah ya yi don ya ma wa manaja gata, sai ya ce idan sayar da man za a yi, duk ₦100 idan ka yi, kai manaja kana da ₦1 naka. Amma waɗanda na ce ka ba su nan, duk wadda ka ba shi man ₦100, zan biya ka ₦700. Wallahi lissafin kenan. Manaja yana da faɗuwa? Waɗannan da wannan mai arziki ya ce idan sun zo ka ba su, wallahi duk wadda ya bashi, farashin da za a biya shi ninkin ba ninkin abin da in a kasuwa ya sa shi zai samu. Ai yanzu manaja in yana da lissafi, mai arzikin nan ya yi ta turo waɗanda za a ba su, saboda ya san in ya bayar zai fi fita.